من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara, shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadas.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40. Yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata da ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa wannan hutu da muka je, fatan mu dai kuna bibiye, kuna tare da mu. Idan mu manta ba, a farkon wannan shiri na yi mana matashiya dangane da asalin abin da muke so mu tattauna, shine wani nau'i na kasuwanci da ake na zamani wanda riba kan shigo cikin irin wannan nau'i na kasuwanci, wanda shine Dubai Gold Souk. Za mu ji takaitaccen bayani wanda ya ɗan ƙunshi sifa da bayanin yadda yanayin wannan kasuwanci yake daga Muhammad Bello daga garin Kano. Don haka 'yan control, sai ku sako mana wannan jawabi mu gani.
Sunana Bello Kano, a cryptocurrency entrepreneur and investor. Wannan faɗakarwa ne ga al'umma bisa sababbin program da suke shigowa da ake kiransu Ponzi scheme ko kuma multilevel marketing ko kuma pyramid scheme. Wannan pyramid scheme ɗin ba wani abu ba ne, wani abu ne da aka ƙirƙiro shi domin a yi redistributing kuɗi from newer investors to old investors. Wato waɗanda suke ciki tuntuni sun shigar da kuɗinsu, idan har suna so su ci riba, sai sun kawo wani sun shigo ƙarƙashinsu, sannan za su ci ribar wannan al'amari. In reality, babu wani kasuwanci da ake yi na siye da sayarwa. Kawai dai ana ƙoƙari ne a nuna maka, an maka daɗin baki, ka shigo da kuɗinka, za a maka alkawarin cewa za ka samu riba sama da kashi 30 duk wata. Bincike ya nuna, where is that money coming from? A ina ake samun wannan kuɗin? Ana samun wannan kuɗin ne ta sababbin mutane da suka shiga cikin wannan al'amarin. Investment ɗinsu shi ake ƙara rarrabawa mutane. Da zarar an daina samun mutane suna shiga cikin wannan business ɗin, the whole business will collapse. Especially, I will give you an example: akwai MMM, akwai Swiss Golden, akwai Premier, akwai Dubai Gold Souk. A yanzu wanda yake reigning, babu wanda ma aka fi raina wa al'umma hankali, ake manipulating ɗin kwakwalwarsu, because it's a system to manipulate the desire of people of becoming rich, or that is just how it works, cewa a yi amfani da rashin iliminsu da kuma wani buƙata da suke da shi na son su kuɗi dare ɗaya, sai a bugo muku wani abu, a ce wani zai turo account ɗinsa, ka sa masa kuɗi a ciki, shi kuma ya saka maka lambobi, lambobin da a yanzu idan system ɗin ya collapsing, kayan asara, babu yadda za a yi ka je ka fito da shi. Amma yanzu da ake yi, ake faɗa cewa al'amarin nan baya da kyau, baya da kyau, za ka iya asarar duk wani kuɗi da ka saka a ciki. Mutane suna jin tsoro, suna ganin cewa wannan kawai ƙoƙari yake bagarar da mutane, ai ga wane yayi ya samu kuɗi. Wanan nan da ya samu kuɗi is an early investor, ana biyan shi ne da kuɗin ku da kai ka shiga. Saboda haka yanzu abin ya zama ruwan dare, mata, yara, makarantu, asibitoci, kasuwanni, ba abin da matasa suke a yanzu sai dai su dinga yi maka tallan cewa ka zo ka shiga cikin Dubai Gold Souk. Ba gold ake siya ba, ba gold ake siyarwa ba, lambobi ake siya, lambobi ake siyarwa. Kuma lambobin nan wani ne ya zauna a kwamfuta ya kirkire su, ya ce maka ka siya ka siyar. Ba, and in fact it has no use case. We know about cryptocurrency and its application. There is no usability akan Dubai Gold Souk.
You cannot, ba za ka iya ɗaukan shi ka kai shi wata ƙasa ka je ka siyar ba. It has no value. But now they are just doing it to take away your money. Kan kuɗin da kai ƙoƙari ko kika yi ƙoƙari kika je kika samu. Kar ki ga wani ya wanda ya miki talla ko wanda ya maka talla ya je ya samu riba, da kuɗin da ka shiga da shi ake biyan ka. Kuma zan gaya muku wani abu, wannan business ɗin baya taɓa wuce shekara ɗaya. Wanda ya daɗe a tarihin duniya shine wanda ya shekara 2, wanda ake kiran shi a Rasha aka taɓa yin irinsa. Ƙasashen da talauci ya yi yawa aka samu matsin tattalin arziki su suke faɗawa cikin irin wannan al'amarin. A yanzu talauci yawa arewacin Najeriya katutu, kuma kowa yana da buƙatar ya kuɗin nan. Shi yasa ake yin amfani da wannan buƙatar da kake da ita a yi maka manipulating, a shigo maka da wani sabon al'amari da baka san shi ba. Wannan kira ne ga ku al'umma cewa ku daina shiga irin waɗannan business ɗin, ku daina tallan abin da ba ku san shi ba, ku yi bincike tukunna sosai ka gani. Idan business ɗin nan ya collapsing, babu wanda za ka kai ƙara, babu kotun da za ta saurare ka, saboda amma constitution ɗin Najeriya ba a yi maganan Ponzi scheme ba. Kuma a ciki a terms and conditions ɗin da mutane yanzu ba sa karantawa, a can ƙasa za ka ji sun ce it's a risky business, you can lose all your money. Amma duk wanda ya zo ya maka talla ba zai taɓa gaya ma ruguje wannan al'amari ba. Saboda haka ku guda, akwai masu kyau amma they are not Ponzi scheme. Ina kira ga al'umma cewa ku yi bincike kafin ku yi shiga cikin irin waɗannan program ɗin. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagora. Assalamu.
Wato Muhammad Bello daga Kano kenan. Wato akar makalla, za mu so kai mana ta'aliki dangane da jawabin shi wannan bawan Allah. Ya dai bayanai akan suran yadda abin yake da misalai ire-iren na shi wannan Dubai Gold Souk da kuma yadda ake samun riban da kuma abin da ya shafi ribatan buri ko in ce bukatuwa na mutane da ake yi a ciki. Amma abin da muka fi so daga gare ka akar makalla shine ka ɗauki wannan suran na wannan nau'i na kasuwanci ka sa mana ita a cikin mizani na shari'a da bayanin cewa abu kaza da ake a cikin wannan kasuwanci ya saba ma ka'ida kaza na shari'a, abu kaza ya saba ma ka'ida, abu kaza ya yi daidai amma an samu matsala wuri kaza. To malam, wuka da naman na danka shi gare ka.
To hakika wannan bawan Allah ya taɓo wasu abubuwa muhimmai, duk da akwai bayanin asalin suran yadda ake gudanar da kasuwancin, akwai dan uwa da zai mana bayani akai. To amma dai ya taɓo wasu abubuwa muhimmai, shine kamar wasu nau'ika na hanyoyi da ake bi na damfarar mutane musamman ta hanyar intanet.
Na'am. To kuka na ganin mu bari mu haɗa duka biyun, wanda shi ma rahoto ne ko in ce ƙarin tsokaci ne zai mana dangane da wannan sura. To don haka yan uwanmu da suke control, sai ku shirya ku sako mana ƙarin bayani mu ji ya zai suranta mana yadda wannan kasuwanci yake. Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Maganan Dubai Gold Souk abubuwa ne guda biyu. Akwai wato wannan kasuwa wacce take a can a ƙasar Dubai ɗin, wacce za ka je ka sayi gwalagwalanka ko ka sayar. To wannan bana jin ita ce abar da ake magana a kanta. Wannan kamfanin daga bisani ya fito da wani tsari na abin da ke kira virtual gold. Wato za a baka gwalagwalan amma na iska ne. Abin da nake nufi da na iska shine ba zahirin gwalagwalan ba ne, kawai suna ne. To wannan kasuwancin da za ka yi ba na gwal ba ne, kawai dai suna ne ake masa da cewa na gwal. Abin da suke cewa shine kamar yadda za ka iya zuwa ka tono gwalagwalai a ƙarƙashin ƙasa, abin da ka samu rabanka ne, to shi ma wannan haka yake. Sai suka kwatanta ajiye kuɗi da za ka yi a hannunsu da irin wahalhalun da za ka yi wajen tono gwal. Suka kwatanta ribar da za su rinka baka Da ribar da za ka samu idan ka tono gwal. To wannan a hakikanin gaskiya ba wai gwal za ka saya ko ka sayar ba, kawai kuɗi za ka ajiye, amma ana fakewa da cewa kamar gwal ɗin ne za ka saya za ka sayar. Yana da wato siga guda biyu da suke amfani da shi. Siga ta farko shine idan ka sa kuɗin naka a wani asusu da ake kira kaman saving wallet. Wato ka ajiye kuɗin ne, to wannan kuɗin da ka ajiye duk lokacin da ka buƙata za ka iya ɗaukan kuɗinka. To idan irin wannan tsarin ka shiga, ba za a baka ribar ko kwabo ba. Amma idan kana son riba, to sai ka sa shi a ɗaya daga cikin waɗansu tsare-tsare da suke da su guda uku, wanda idan ka sa kuɗin a nan gurin shi kuma ba za a taɓa dawo maka da su ba, sai dai a rinƙa lissafin abin da ake kira riba a rinƙa baka. Kuma kowane riba sai bayan wani lokaci ne za a iya baka koda ta zama taka. Sannan akwai tsarin cewa ka shigo da mutane sai riba ka ta ƙaru. To mutanen da aka shigo da su shine waɗanda su ma za su ajiye kuɗinsu a hannunsu ta yadda ba za a iya ɗaukan wato kuɗin nasu ba. To ya zamanto kai kana cin riba da abin da waɗancan mutane suka saka kenan a wajensu. A doron doka a Najeriyance ba za ka iya cewa wannan kasuwancin ya saɓawa doka ba, sai dai kai a karan kanka akwai hatsari mai girman gaske, domin ko da kasuwanci bai saɓawa doka ba, akwai abubuwan da ake dubawa waɗanda za su sa ka iya ɗaukan mataki ko matsaya a kai. Misali, idan aka samu rashin fahimtar juna, ya za a yi wajen dawo maka da haƙƙinka? Wannan yana da muhimmanci ƙwarai, domin mutane da yawa sukan shiga yarjejeniya ba su san yadda haƙƙinsu zai dawo idan an samu wata matsala ba. Idan a ce kamfanin yana Najeriya ne, to za ka iya zuwa kotu kai tsaye ka nemi haƙƙinka. To amma kamfanin da yake ƙasar waje akwai matsala ƙwarai da gaske, domin Najeriya wace kotun ma za ka je tukunna wacce take da hurumin sauraron ƙararka? Tunda idan a Najeriya ne kuka yi rigima, za a ce to inda kuka ƙulla kasuwancin ko inda wanda yake sayarwar yake zaune, za ka iya zuwa gurin ka shigar da shi kotu a wannan guraren. To amma mutumin da shi ba a Najeriya yake zaune ba, kuma kasuwancin ba za ka ce a Najeriya aka kulla shi ko a ƙasar Dubai ba, domin abu ne da aka yi shi a intanet. To za a zo a shiga dambarwar ta ya za a yi a yi hukunci. Najeriya an ka kawo shi ba ma zai zo ba, tunda ba shi da wani alhaki a kansa na zuwa Najeriya. Abu na biyu shine akwai sharuɗa da ake gindayawa na yarjejeniya kafin kotu ma tukunna ta ce za ta wato zartar da wannan yarjejeniya ɗin. Wayannan sharuɗa ba za ka iya kai gindaya su ba, sharuɗa ne da su waɗancan suka gindaya waɗanda kuma suka yi daidai da su. Sannan galibin mutane ba sa iya jimirin tsayawa su karanta su ga me aka rubuta. Don rubutu ne galibi za ka ga su mutsi-mutsi masu yawan gaske, ta yadda karanta su zai ma matuƙar wahala. To kai ka zo ka ga kuɗi ruwa-ruwa kana son ka shiga, kawai za ka je ƙarshe sai ka ce eh ka yadda.
A gurguje.
To da zarar an samu matsala sai ka ga cewa kai ai baka da wani gata na shari'a ko na doka da zai ƙwatan maka wato haƙƙinka. Don haka wannan ma abu ne da ya kamata mutum ya kula da shi. Sannan idan a ƙaddara cewa tunda su suna ƙasar Dubai ne za ka je Dubai ka shigar da ƙara, to banda kashe-kashen kuɗi da za ka yi da sauransu, ko da ka samu hukuncin, sai ga cewa in kana zaune a Najeriya, kotunan Najeriya ba za su aiwatar da wannan hukuncin da aka baka a ƙasar Dubai ba, saboda Dubai ba ta cikin ƙasashen da suke musayar zartar da hukunci. Saboda haka in kai shari'a ma a Najeriya aka baka hukunci ka tafi Dubai, a Dubai ba za su zartar maka da wannan hukuncin ba. Idan kuma Dubai ɗin ma ka je aka baka hukunci ka zo Najeriya, kotunan Najeriya ba su iya ƙwata maka abin da waccan kotu ta ƙasar Dubai ta baka ba. Da haka wannan yana da matuƙar mahimmanci mutum ya kula da shi. Idan ba haka ba, to mutum zai wato sa kuɗinsa a cikin kasuwancin da bai fahimci yadda yake ba, Kuma ƙarshe idan an zo an samu tataɓurza tsakanin sa da masu kasuwancin, to sai ya zamanto cewa ba shi da wani abu da zai iya biya nemi haƙƙinsa. Wannan kuma ƙari kenan akan watakila hukunce-hukunce na shari'a waɗanda malamai suka yi bayani ko kuma za su yi bayani a ka. To wannan shine abin da zan iya faɗa dangane da abin da ya shafi doka a ƙasar Najeriya. A sauran ƙasashe kuma ko ina da irin dokokinsu, amma dai a sani cewa wannan kasuwanci ne wanda ya haɗa sama da ƙasa ɗaya.
To, mun je rahoto ko in ce ƙarin bayani da tsokaci. Akar makalla ya yi bayanai gaba-gaba, bayanan suran yadda wannan kasuwanci yake da ruɗani da dambarwa da yani abubuwa na rashin tabbas da ke cikin wannan al'amari, tun daga abin da ya shafi ya za ka yi idan matsala ta faru da kai a cikin irin wannan nau'i na kasuwanci.
Mm. Haka. Mm. Gaskiya. Mm. Kasuwanci. Gaskiya.
To, ya za mu haɗa bayanan shi da kuma bayanan shi Bello Kano?
Yauwa. To, alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, kusan dukansu biyu sun yi bayanai akan ɓangarori daban-daban na irin nau'i na wannan mu'amala ɗin.
Na'am.
Wannan mai magana na ƙarshe ya yi bayani akan yadda ake gudanar da kasuwanci ɗin da kuma irin kashe-kashensu, duk da bai shiga can ciki ba.
Na'am.
Da farko akwai wani nau'i da ake kira saving wallet, akwai kuma investment wallet.
Mm.
Saving wallet shine wanda ya ce za ka iya ajiye kuɗinka kuma duk sanda ka buƙata za ka iya cire kuɗinka.
Mm. Na'am.
Shi kuma investment wallet, amma shi wancan ba za ka samu riba ba, yadda ka ajiye haka za ka ɗauka.
Kaman ajiya ne ka bayar.
Yawa, kawai ajiya ne. Shi kuma investment wallet shi ne wanda shi kuma za ka ajiye amma ba za ka fitar ba, sai dai za ka rinƙa samun riba.
To ya za ka fitar?
A babu batun fitarwa.
Shi kenan ka
Yawa, idan ka sa ka sa kenan. Sai dai riba da za ka rinƙa samu a kullum. Sun kasa wannan riban kuma zuwa kashi uku gwargwadon irin gudunmawa da kake ba su.
Mm. Mm.
Kashi na farko shine account da suke kira basic account.
Okay.
Basic account shine account da za ka buɗe da iya adadin kuɗi da ka sa.
Mm.
Misali za ka iya sa kuɗi ko nawa ne. A Najeriya dai ina jin da ₦10,000 ne, ko yanzu ya koma ₦11,000.
Okay.
To kuma nawa ne dai ka sa, matsawar baka kawo wasu mutane sun shiga wannan harkar ta hanyar ka ba, to abin da za ka rinƙa samu a kullum shine kashi 1.5 na abin da ka ajiye.
Mm. Ɗan ƙanƙani ne.
Yauwa, eh, kashi ɗaya da ɗigo biyar.
Duk da yake zai riƙa zamowa kullum.
Duk da kuma idan kuɗin yana da yawa, eh, idan kuɗin yana da yawa sannan kuma kullum ne.
Eh.
Kullum wannan kuɗin zai rinƙa haihuwa. Kaga abin da muka ce a musulunci babu wannan. Ba yadda za ka yi kawai ka ajiye kuɗinka, kuɗinka ya rinƙa haihuwa.
Mm.
Wannan idan muka duba cewa ta ɓangaren kuɗi ne, saboda mu'amala ce tsakanin kuɗi da kuɗi. Na ajiye 10,000 kullum 10,000 nan tana haihuwa. To a musulunci babu wannan.
Mm. To amma ba shi ba ne, tunda suran matsalan sun ce gold ne za ka siya.
Yauwa. Yauwa, idan kuma sun ce gold ne, kamar yadda su kamfanin suke faɗa sun ce kasuwanci ne na gold.
Eh. Eh.
To shi ma kasuwanci na gold akwai abin da ake rufi, kira usulin riba.
To.
Duka ya haɗa kuɗi ya haɗa gold.
Mm.
Musamman gold kuma nassi ne sarihi, babu wani tawili a ciki. Sun ce riban da za ka rinƙa samu riba ce ta gold, ba wai riba ce ta kuɗi ba. Misali kana da ka ajiye gram 10, misali za ka samu gram 11.5.
Eh. Mm.
Ka ajiye gram 20 za ka samu gram misali 23.
Mm.
Kaga gold ɗin ne yake hayayyafa.
To.
To kaga wannan an shiga ribal fadl da kuma riban nasi'a.
Na'am.
Wato abin nan gold ne wanda yake ƙaruwa, mu'amala ce tsakanin musaya da gold da gold. Ka sai gold na gram 10 ya ƙaru ya zama gram 11, ya zama gram 13.
Mm. Mm.
Wanda kuma addinin musulunci kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, la tabi'u dhahaba bidhahab illa mithlan bi mithl yadan bi yadin.
Illa mathalan
Wato kada ku siyar da gold da gold sai daidai da daidai.
Mm. Ba ƙari.
Wato gram ɗaya gram ɗaya, gram biyu gram biyu, babu ƙari, duk kyansa duk rashin kyansa.
Na'am.
Sannan kuma yadan biyadin, hannu da hannu, babu jinkiri a ciki. Ba zai ka ba da gold yanzu daga baya a baka kuɗi ko kuma ka ba da kuɗi daga baya a baka gold ba.
Mm. Na'am.
Yanzu take yanzu ka bayar a baka, ba wani jinkiri.
Mm. Ba jinkiri. Na'am.
Yawwa, shi kuma wannan kaga duka wannan ya shiga ciki. Akwai ribal fadl saboda yana ƙaruwa.
Musamman akwai jawabin da ba su taɓo ba, shine misali wajen siyarwa da riba ɗin. Idan ka tara ribar, ya za ka yi ka siyar? Akwai mutane waɗanda ake kira marketers a cikinsu, 'yan kasuwa.
Su za su siya.
Yawa, su za su siya, amma za su siya da kuɗin da ya gaza yadda ake siyarwa.
Akwai abin nan ragi
Yawa, akwai ragi. Kaga kenan an samu tafadul a nan wajen. Wato kana da gram 10, an siye shi a matsayin gram, kimar gram 9 ko 8 misali.
8 ko 9, na'am.
Kaga an samu tafadul.
To.
Sannan kuma wannan kuɗin ba wai a take za a turo maka ba, kaga ya shiga riban nasi'a. Riban nasi'a shine abin da ya shafi riba wuyar, kamar yadda muka ce, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadan biyad, ba wani batun jinkiri. To wannan an samu jinkiri, an samu ƙari.
Na'am.
Kaga dukkan nau'in riba kashi biyu ya shiga, ribal fadl da riba annasi'a.
To, ana nuna min abin da ya rage mana kaɗan ne, ma'ana ana dab da ɗaga mana farar tuta.
Sannan To ba Allah musta'an. Akwai to da mun so na so na yi taliki akan abin da ake kira Ponzi scheme da kuma pyramid scheme. Ponzi scheme shine wani nau'i ne na, ba za a kira shi kasuwanci ba, damfara dai da ake yi. Shine wani abu ne da za a nuna muku a ce kasuwanci ne, amma hakikanin abin da ake shine sababbi da suka shiga wannan nau'i na wannan damfarar, za a ɗebi kuɗinsu sai a rinka rabawa tsofaffi da suke ciki.
Na'am.
Yanzu misali an ce kai ka shiga, idan ka shiga ka kawo mutum biyar.
Na'am.
Mutum biyar su ma a wannan yadda suka faɗa, misali akwai abin da suke kira classic account. Classic account shine wanda zaka kawo mutum biyar a ƙarƙashin ka.
Na'am.
Kana kawo mutum biyar, bayan da ka riga ka yi rijista da su, in ka kawo mutum biyar za ka tashi automatically daga Yauwa, za ka koma classic abin nan account, wanda a ƙarƙashin kowanne mutum biyar nan za ka rinka samun 10% na abin da ya ajiye, kashi 10 cikin 100.
Za ka ƙara matsayi. To. Fiye da ma yadda kai kake samun naka.
Fiye da yadda kake samu. Kaga hanya ce kenan wato ta cewa waɗannan sabbin da suka shigo, kaga su ma kuma wannan ɗin idan suka ƙara kawo wasu, yawwa, su ma haka ta hanyar su.
Eh. A ƙara adadin su ma suka kawo baƙi, kai ma ta hanyar su za ka samu.
To shine ta nan yake zama abin da ake kira pyramid scheme ɗin. Pyramid shine kamar abin da ake kira tsari na dala. Kaga daga hawa daga ƙasa yana da faɗi, yana tsukewa yana tsukewa har ya je can sama.
Eh, hawa za a daga ƙasa. Eh, har ya je sama.
To wanda yake can ƙololuwa su ne a wanda yake can ƙololuwa shine yake samu, yawwa.
'Yan saman su ne 'yan wahala. Ok, shi ne ke jin daɗi, shi ne ke ƙasa.
Duk wannan na ƙasan su ne suke ɗaga shi har ya je can ƙololuwa.
Su ke ɗaga shi.
To kaga wannan nau'i ne shi kuma min akli amwalin nasu bil batil.
Na'am.
Ta wanne dalili har za a rinka ɗaukan kashi 10 cikin 100 na abin da waɗannan mutanen suka sa a rinka baka?
Na'am.
Kaga wannan nau'i ne min akli amwalin nasu bil batil. Duka wannan yana nuna haramcin wannan mu'amala.
Na'am.
Ya haɗa nau'in riba, ribal fadl da riban nasi'a. Ya haɗa abin da ake kira akli amwalin nasu bil batil, wanda haramun ne kamar yadda ya zo a Qur'ani. Sannan kuma ya haɗa abin da ake kira algarar. Garar a shari'a kamar yadda zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam anil garar.
Na'am.
Garar shine at-taraddud baina amrayn aglabuhuma akhwafuhuma. Ka shiga wani nau'i na taraddudi akan wasu abubuwa wanda abin da ya fi rinjayar faruwa shine abin da ba a so.
To. To.
Misali dama kasuwanci tsakanin riba da hasara. To a nan asara ita ce galibi, yauwa, asara ita ce galibi.
Eh. An fi hasashen asara. Eh.
Kuma kamar yadda ɗaya daga cikin ɗan uwa yayi bayani cewa idan wannan kasuwancin ya ruguje ba ma inda za ka je ka kai ƙara balle har kuɗin ka ya dawo.
To.
Za a yi ta ruɗan ka, ka yi ta sa kuɗi, ka yi ta sa kuɗi, da ƙarshen kasuwancin a zo a ce ya rushe, shikenan ya rushe, ka yi asaran kuɗinka. Kuma kamar yadda mai bayani ya fi farko ya bayani cewa a ƙasan fom ɗin an rubuta cewa risky business, wato kasuwanci shine dai garar ɗin da ake mai hatsari.
To. Mai hatsari, yana da hatsari. Eh.
Za ka iya rasa dukkan abin da ka sa a ciki.
Na'am.
Saboda haka kaga kuma daga cikin ka duba yadda suke sa maka sharaɗin cewa ba za ka cire kuɗinka ba. Sai dai a rinka cewa ka samu riba kaza yau, ka samu riba. Kuma duka wannan riban fa wasu kawai nambobi ne.
Ba su a waƙi'i, ba su a ƙasa.
Ba su a waƙe. Duk da suna cewa za ka iya fitar da riba ɗin idan sun kai wani adadi. Misali idan ribar taka da aka haɗa point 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 har ya kai gram 1, za ka iya siyarwa marketers nasu. Ba wai ka je ka fitar a waje ba.
Ka fitar a waje, ka siyar a waje.
Sannan su kuma mun yi bayanin suna siya ne ƙasa da kuɗin kasuwa.
Da ƙasa da kuɗin kasuwa.
To kaga shi kenan, kaga a nan an samu fadl, an samu garar a cikinsa, kuma an samu nau'i na gashi idan ya tabbata cewa ba kasuwancin gold ɗin suke ba.
Na'am. Eh.
A gurguje dai a minti ɗaya, shawarar da zan ba al'umma cewa sai da siye da siyarwa hada-hadan gold Abu ne da musulunci yadda da shi, mutum zai iya kasuwanci na gwal.
Amma
Amma idan ana so, akwai tsari na addinin musulunci. Shine misali wasu za su iya zuwa su kafa kamfanin shigen irin wannan. Misali su rinka bibiyar kasuwar gwal. Ka zo ka sai gwal gram ko nawa ne, ka zo ku sa a wannan shagon. Misali idan gwal ya yi tsada, a je a siyar, riba a zo a raba kowa gwargwadon abin da aka yi sharaɗi.
Na'am, shine wancan mudaraba da kake.
Yawa, mudaraba. Kaga za a samu wasu wanda suke bin kasuwa su ga cewa gwal ya tashi, gwal ya tashi, sai a je a ɗauka a siyar da shi, shikenan a zo a baka ribar ka. In kana so kuɗinka ne, ka bar ruwan kuɗin, idan daga baya gwal ya yi arha ka ƙara siya ka ajiye.
Ma'ana akwai abu a fili yake.
Yawa, a fili.
Da tsari.
Yawa, da tsari. Idan aka samu faɗuwa ka faɗi, in aka samu riba ka samu riba. Amma a tsarin musulunci ba yadda za a ce kai kullum riba kake samu. Kuma musamman a haddade maka ce kashi kaza ka duba kullum ba hawa ba sauka.
Ba hawa ba sauka.
Kaga shi zai iya samun fiye da ninkin ba ninkin abin da kake samu, kuma zai iya rasawa. Kai kuma dai kullum ko an samu ko ba a samu ba, kai zaka samu wannan percentage. Kuma su a matsayinsu na wanda suka kware ba za su taɓa yadda su ga cewa zan yi asara ɗin ba.
To Allah ka samu dace. Wato dai wannan shi nau'i na kasuwanci Dubai Gold Souk ya karairaya wasu manya-manyan gaɓoɓi da shari'ar musulunci ta gindaya dangane da mu'amala tsakanin mutane da mutane akan abin da ya shafi dukiya, akan abin da ya shafi gold ɗin da ake magana, akan abin da ya shafi kuɗi. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi dangane da wannan gudunmuwa da ka bamu cikin shirin. Masu kallon mu kuma da saurare, muna jinjina muku jumurin kallo da saurare da kuka yi mana tun daga farkon shirin. Gashi a yanzu za mu rufe, muna kuma fatan ku kasance tare da mu a sauran shirye-shirye da za su zo nan gaba ƙarƙashin wannan shiri Ibada da Hukunci a wannan kafa tamu mai albarka. Ni Abubakar Ishaq Muhammad nake jinjina ma injiniyoyi da suka haɗa mu da ku, Injiniya Nasiri Ubakura da Injiniya Kabiru Adam Lamido da kuma injiniyan mu Al-Amin Al-Ansari. Nike muku fatan alkhairi, nike fatan ku kasance tare da mu a shiri mai zuwa nan gaba. Nike muku kuma sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.